Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 35 na marubuciya Momin Muhsin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. A ɗaya ranar wata Alhamis mun gama hiranmu da iyayenmu cikin jin daɗi da raha, kowa ya je ya kwanta. Ƙarfe 2:30 na ran mama ta tashi tana sallar dare wacce ta saba duk dare. Kurin sai wutar gidan gabaki ɗaya ta ɗauke, abin da bai taɓa faruwa ba. Ba jimawa kuma muka ji sautin wata bindiga wadda ita ce silar tashin kowa a gidan. Duk muka yi falon ƙasa, hankali ya tashe, Pretty sai kuka take yi, ta ƙi yin shiru. Na je na karɓe ta na saba ta kafaɗa ta ina jijjiga ta. Sa'abba suka nufi fita daga falon don ganin me yake faruwa. Amma kafin isa su ƙofar falon, wannan matsaya ce bindigar ta harbuwa da sashin da ya huda a kafaɗar abbana. Nan take zube ƙasa yana shure-shure. Gabaki ɗaya muka yi kansa cikin gigita da yiwuwa Abba Kasim ya gigice ruɗe. Jijjiga shi kurin yake yi. Ba mu yi aune ba muka ga sun cika falon sun zagaye mu. Mu dukkaninmu kowannen mu yana kuka kuma suka saita mu da bindiga. Ogansu ya ja kujera ya zauna ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Ai wata irin zabura Abba Kasim ya shaƙe ogan nasu wanda yake zaune iyakar kafinsa ya fusge ya maka shi da bango, ji kake ya ba da wata ƙara. Nan da nan yaransa suka yi kan za su daki Abba Kasim, ya saurin dakatar da su yana dariya kamar sabon mahaukaci. Cewa yake, ku bar shi, ku ƙyale shi ya wuce haushinsa tukun. Wuce kurin Abba yake ya sa hannu ya bincike hular da ya rufe fuskar da shi, ya ce, dama na san kai ne, wato ka ji ina shirin kulle ka gidan kaso, shi yasa ka ce bari ka zo ka karar da ahalinmu ko? Wani irin butulci ne ku, wani irin butuli ne ku marasa imani, ba ku san halacci ba, ba ku san karamci ba, ku rasa da waɗanda za ku yi wa haka sai mu. Shin Jafar, ka mance sanda aka zo da kai gidanmu? Ka mance sanda kuke bara kuna bin titi da roba a hannunku? Ka manta ranar da aka muku sutura aka kawo ku gidanmu? Wani irin arziki ne ba ku samu da mu ba, shine da kuka tashi sakayya ku ko ka kashe mana iyaye. Na sani kai ne ka aikata wannan mummuna aikin. A da na haƙura ba zan yi bincike ba, domin yaya ya hana. Wato ko haka ta kusa kai take ko? Cikin ahu da kururuwa yake magana, ya ci gaba da jijjiga shi iya ƙarfinsa. Me kuke so da mu? Me muka yi muku da zafi? A zuciya Jafar ya jifa da Abba Kasim ƙasa yana buga kujerar da ƙarfi, amma ta rarrafa ta rungume mijinta tana kuka. Cikin kakkausar murya Jafar yake magana. Na ji daɗi duk da kasancewar ni ne, shi yasa na zo na bayyana muku kaina kafin na shafe babunku. Na yi alƙawarin komin ku sai ya dawo nawa. Na tashi da burin mallake duk abin da kuka tara tunda na yi wayo, na san ciwon kaina, nake jin ina ma a ce ni ne ku. Na fara neman hanyar da zan zama mai kuɗi irin ku, sai dai ba zai yi ba in har kuna raye. Dukiyar ku nake so, Kasim ya faɗa har gidan yana amsawa. Ya ci gaba da cewa, na yi wa yayanka alƙawarin ba zan kashe ka ba, kuma ba zan saba ba kuma, amma kuma dole ya siɗe ya bar duniya a cikin ku. Sannan zaɓi uku zuwa biyu zan ba ku. Awa guda gare ku tattara duk wasu kadarorinku ku saka min a hannuna, ko kuma daga ku har yayanku na saka muku wuta ku zama toka. A bana da ke nishi da kyar yana riƙe da hannunsa ya yi ƙoƙarin magana, ba Kasim yana hawa ya ce, a'a yaya, kar ka ce komai, ba zan taɓa yin abin da ya ce ba sai dai in har ya kashe ni. Dariya Jafar ya haɓaɓɓakawa kamar wani taɓaɓɓe, ya ce, ni kuma ba zan kashe ka ba Kasim, amma zan gana maka azaba mafi munin azabobina. Ya ɗora bindiga bisa kan mama ya ce, kadarori ko kuma rayuwarta. Jikin abbana yana karkarwa, ya tashi yana jan kafafuwa haka ya hawo bene. Jikinsa yana rawa, yana faɗuwa yana tashi. Abba Kasim yana kama suka yi sadakinsa, duk wasu takardunsa na kadarorinsa ya kwaso ya zube masa. Hannunsa har yana rawa. Gashi da biro a hannunsa, haka ya ɗauki takarduwan yana yin sainin, ga jini yana diga daga jikinsa. Mu duka na wajen kuka muke, Pretty kuwa ta fi kowa sautin kuka. Abba Kasim ya karɓe ta yana lallashi.
Cikin soyayya da ƙauna ga takardunsa ya riƙe ta don ko Jafar zai ɗauki wuƙa ya daɓa masa ba zai saka hannu ba. Abba na gama saka hannu ya ce ga sunan na saka maka, ka bar rayuwarmu ta wuta. Ka sani in ba nan akwai can akwai ranar lahira. Ji kake dan sautin bindiga ya shiga ta goshin Abba har ya kulle ta ƙeyarsa. Ya ce kana ta maganar ka sai mu ka tana da maganar ka sai mun je can lahira. Nan take mama ta sume saboda tsabar tashin hankalin. A gaban idonmu ya kashe abbanmu, ya kashe mamana, ya dawo kan amma da suka na nike da juna ita da Abba Kasim jikinsu kamar an jona shokin. Dariya Jafar yake cikin jin daɗi, ya saka hannu ya bincike Firiti, ya jefa ta saman kujera ta fasa ƙara. Ya ce ma wani yaron sa ya rufe bakinta da salatif. Abun gwanin ban tausayi, kuka sosai muke kamar ranmu zai fita. Ya sa yaran suka ɗaure Abba Kasim da amma ɗaurin da ko an barka ba za ka iya kunciya ba. Ya ce masu, na sani rabin dukiyarka ta wannan ba Indiyar ce, dan ba za ku bayar ba, ba zan ɗauke, dan na san ba za ku bayar ba, zan ɗauke yar ku mafi soyuwa a gare ku daga nan har ranar da za ku saka hannu, ko kuma in tare nan ta zuwa lokacin da za ta girma ta yi hankali. Ita ta sa a madadin ku, don haka daga yau Nadiya ya ta ce, in kuma kun canza shawara ina sauraron ku. Girgiza kai amma take cikin ƙunar zuciya, kirjinta yana daga, muryarta ta rishe ta ce rayuwarmu da tata ba ta da wani amfani, gara ka kashe ta ita ma, gara ka kashe ta mu ma ka kashe mu, amma dukiyar mu ta zama haramiyarka. Insha Allah duk yadda zaka gana mana Allah ba zai baka nasara akan mu ba. Nadiya kuma Allah shine zai shiga lamarinta. Ka ɗauka cewar mu ma mun mace. Ɗauke ta da wani matsanancin mari har jini yana fita a bakinta. Ya ce ba ku san Jafar ba, za ku sani yanzu. Ku ɗauke su ku sa mota. Kafin nan ku rufe ƙofar falon kar wanda ya fita cikin yaran nan, ku sa ma gidan wuta. Muna ji muna gani da anti suka fice da su a fakasin da amma daga gidan suka bar mu da gawar Abba da mama. Ganin da gaske ƙona mu za su yi don tuni sun faffashe ƙofofin, gagalallukan fetur suna zuba mana. Anti ce ta kama hannuna muka durƙusa gaban gawawakin su Abba. Muna kuka, haka muka tashi tana jana muna gudu muna faɗuwa ta wata hanya da ke cikin babban falo. Muka shiga wani ɗaki, ta buɗe mana tagar ɗakin, ta ce in dira. Na dira sai ga ni bayan ɗakunan mu, ita ma ta duro. Muka duro kan wani duro wanda aka yi aiki a gidan ba a ɗauke shi ba. Haka da dabara da komai muka riƙa hawa duran nan muna hawa katangar gidan, sai da muka kai ƙarshe na leko na ga da nisa, amma hakan bai sa na ji tsoro ba. Na duro na shahada na durgo da ƙarfin tsiya. Wannan durgowar sai da na samu gocewar kashi. Ita anti ya da karaya, amma haka a cikin daren muka ringa gudu, ni da ita ba mu san inda za mu ba. Gudu muke muna haki, mu shiga nan saƙon mu fita, sai ga mu bakin titi. Zubewa muka yi gefen wani gini muna haki, ga ciwo hannun anti yana mata azabar ciwo da kafar ta, haka ni ma kuma muna rungume da juna ba mu da mafita. Kuka kurun muke idan mu bi har garin Allah ya waye muka fito bakin titi muka zauna. Da ka kalle mu dole mu baka tausayi. Mu ne har rana ta fito muna nan ba mu san abin yi ba. Jiniyar 'yan sanda muka ji wacce ta tsaya a gaban mu 'yan sanda ne, sai kuma Alhaji Mukutar babban aminin babanmu, su suka ɗauke mu muka wuce gidansa. A can muka ga kawu Shazali, shi kuma kanin mama ne. Rungume me yana kuka sosai, mu ma sai kuka muke. 'Yan sanda suka rinka yi mana tambayoyi muna ba su amsa. Suka gama ɗaukar duk statement ɗin mu. A taƙaice dai rayuwar mu ta da gidan Alhaji Mukutar ni da anti mutumin kirki ne sosai da sosai. Shi da matarsa Hajiya Mabaruka. Mun shiga kewa sosai mara misaltuwa. Ba sai na faɗa ba, kowa san dole za mu shiga wani irin hali. Kulawa babu irin wacce ba ma samu daga momi mata Alhaji. Haka shi ma daɗin yana iyakar kokarinsa wajen kyautata mana. ‘Ya'yansu uku, babban ɗansu ya girma anti. Ne suna Khalil, sai mai bin sa Jalil, sai ƙaramar su. Na girme ta sosai su Haima. Haka suka haɗa mu suka ringa kula da mu. Gefe guda an yi binciken neman Jafar. Babu shi, babu labarinsa, balle a samu kabarin inda ya kai su Abba da Amma.
Tun ana nacewa da bincike har ma aka haƙura. Mun ci gaba da karatu tare da yaran gidan. A hankali muke ɗan sakin jiki da su yanda su ma suke ƙoƙarin jan mu a jiki. Ina gama JS ɗina, kawu Shazali ya zo ya ce zai tafi da ni gidansa ya ci gaba da riƙona. Da fari da mu duka ya ce, amma daɗi ya hana, ya ce don Allah ya ban masa guda. Mafarin da aka ban masa anti. Mun sha kuka da za mu rabu, amma dole bayan da za mu yi haka muka rabu. Mafarin kenan. Mafarin kenan da inna da kawu suka riƙe ni. Su ne komai na san da na samu labarin Jafar yana Kano. Nan fa na matsanta akan lalle Kano zan je. Na bawa kawu labarin abin da nake so na yi. Ya ce na yi haƙuri in gama karatu na tukun. Dole na haƙura. Anti tana can gidan daɗi har ta zama kamar yarsa, karatu take sosai na medicine. Lokacin ne kuma ina aji biyu a jami'a ina karantar kwamfuta. Ina gama ko shekara 2 ban yi ba daɗi ya samar min aiki. Wato a hukumar ISS. Ni na ce masa ina son aikin tsaro wanda da wannan aikin ne zan gabatar da burina don na ci alwashin sosai akan ji. Lokacin anti har an saka ranar ta da babban dan daɗi wato Khalil. Na ji daɗi ba kaɗan ba saboda ko ba komai dai na san tana wajen da ba za ta yi kuka ba. Lokacin ne na matsa akan mu koma Kano, duk da Kaduna aka yi fastin ɗina. Na ce hakan ba damuwa ba ne, zan yi yanda zan yi. Haka muka tattaro muka dawo Kano. Ni ne na samar mana wannan ƙaramin gidan. Ba kuma don babu halin babba ba ne, a'a plan ɗina nake son ya tafi daidai saboda a lokacin daɗi da kansa ya bani gida. Ya bani shi kyauta a unguwar Jambulo inda aka ajiye diya kafin taho wasu Kaduna. Haka na fara aiki na cike da sa'a, ni nake kula da su inna da kawu da duk ɗawainiyar su. Asma'u saboda lokacin ƙarfinsa ya ƙare kuma bai da cikakkiyar lafiya. A hankali na fara bincike akan Jafar sako da lungu na garin wanda na sha matuƙar wuya. Ba ƴar ƙarama ba kafin na samu wani suna da ake kira Jiya Daula. A nan na tabbatar da cewar shine ya canja suna. Zuwa lokacin ba ƙaramar dukiya tara ba, ya zama gawurtaccen ɗan daba. A ɓangare daban-daban ya shiga siyasa ta ƙarfi da yaji. A lokacin ne daɗi ya same ni ya bani dari ɗin abbana da ya rubuta duk abin da ya faru na rayuwarsu. Na zauna na kwafe shi cikin nawa dari ɗin. Duk abin da ya faru zan zo na rubuta in dai ya shafe ni ne. Kwatsam aure na da Asma'u ya taso wanda kawu ne ya haɗa shi saboda a ganinsa Asma'u tana neman ɗauko mishi abin kunya. Kasancewar ta maraji duk cikin yaransa Allah ya mata kyau da samari suke bibiyar ta yayin da ƙuruciya take ɗibar ta. Ta afka cikin soyayya wani tantiri da ya nemi ya lalata ta. Gashi yaron ɗan masu kuɗi ya nuna mata soyayya ƙarya wanda har ta ja ba ta jin maganar iyayenta. Mafarin aure na da ita kenan. A hankali na fara ƙoƙarin neman labarin ji. Na samu kuwa diddin gari in je ka ce je Daula za a ce maka wannan gawurtaccen ɗan ta'addan. Ga kuɗi ga ta'addanci. Na samu bayanai sosai a cikin gari da nake bincike. A nan na san cewar ashe neman wanda za a ɗora bisa kes ɗin ake. Na ce ni zan je in har za a bani. Kowa ya mamaki saboda an rasa wanda zai tunkari je, domin kuwa kowa tsoro ya hana shi. An bani lambar yabo akan jarumta ta kafin aka bani wata 4 in je in fara aiki. Lokacin ne kuma kawu ya zo ya rasu. Wannan mutuwar ta tada mun mutuwar su Abba. Ta dawo baya. Ne kuka har kamar babu gobe idan kawu da daɗi su ne nake kalla matsayin dangi na iyayena, tunda ba zan iya cewa ga inda Abba Kasim yake ba shi da amma. Haka na fara aiki na wanda nake matuƙar shan wuya kafin na samu na tura wasu bayanai na kirki. Kwatsam muka haɗu da wata mai aikin gidansa ta zo tsallaka titi. Tsautsayi ya sa na bige ta, mafarin na kai ta asibiti aka yi mata dressing ɗin ciwon. Na ce ta mun kwatancen gidansu na kai ta, ta ce ai ba nan garin take ba, aiki ta zo gidan je Daula. Jin haka ya sa daɗi ya kama ni iyakar ƙoƙari na wajen shawo kanta. Har biyan ta ne akan aikin da za ta yi min na kawo min duk rahoton gidan. A nan na ji labarin Pretty tana na amma an gurɓata mata tarbiyyarta. Yarinyar ta zama kamar kafura, hankali Tana abin da take so. Hankali na ya tashi da na irga shekarunta na ga sun kawo lokacin da ji zai iya yin komai akan samun kadarorin iyayenta. A bakin Asabe mai aikin na ji labarin aurenta ya taho, za ta auri dan minista. Jin wannan labarin ya fi komai ƙara tada min hankali. Na koma gida ina neman shawarar yadda zan yi na sa a fasa wannan auren. Rawa dare ne ina neman mafita. Ƙarshe dai na yanke cewar ni ne zan zama angon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.